Ina nanata wannan darasin dai da na ambata makon da ya gabata sakamakon wannan zancen, ko mako na biyu da ya gabata ko haɗarin jefa zance a ko'ina babu alheri. Ba dole ya zama mutum yana da tarayyusi, yana da natsuwa, ya kalli in ne zancen nan me zai faru, in na faɗi wannan maganar a nan suwaye da suwaye za su ji, kuma menene zai biyo bayan jin nasu, ina za su je su kai ta, waɗanda aka kaiwa ya za su fahimce ta. Dole ka zauna kai tunani, musamman in kana shugaban mutane, musamman wane shugaban mutane. Yanzu idan shugaban mutane ya zauna, kowa ya zo, yadda yake hira da abokansa haka zai ci gaba da hira da kai irinka da irina waɗanda ba masu shugabanci ba. Ai kaga matsala za a samu. Kana zuwa ka ji wani abin sai hankalinka ya tashi. Abin da suka iya shanyewa ba za ka iya ba, kuma sai ka je ka fantsama shi a cikin gari. Allah kyauta. Da haka zancen manya na manya ne. Kai in ba a gaya maka ba, kar ka ce rena ka akai. Ya cancancan kai ɗin ka renan kanka, ka ce a wannan zancen ba na ba ne. In an faɗa mace a da Allah ba sai kun sa ni a ciki ba, da kanka. Allah kyauta. Saboda duk abin da zai shafi zaman lafiyar mutane to hatsari ne da shi, ba kuma da kowa ake tattauna shi ba. Haka nan kuma ba kowanne zance ake zuwa a fantsama shi komai ta fanjama fanjam, ba a yin haka. Wani abun fa na alheri ne ma a da'awa, amma maslahar da'awa za ta sa a saurara. Yanzu zagin gumaka alheri ne ko sharri ne? Gumaka da ake bauta wanda ba Allah ba, zagin su ba alheri ba ne? To amma sai Allah ya hana mu, yace wala tasubbu alladhina yad'un min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku zagi waɗanda suke bautawa, su wannan mushrikan, kar ku je kuna zagin gumakansu. In kuka yi haka, saboda tsabar jahilci da adawa, shi mai adawa da addini kar ka ba shi ƙofar da zai zagi addini. Ka yi ƙoƙari, ba wai magana ce ta bajinta, mu duk abin da ya faru sai mun faɗa, duk abin da za a yi, ba haka ake yi ba. Sai Allah ya ce kar ku zagi abin da suke bautawa, su ma su je su zagi Allah sakamakon adawar da take zuciyarsu, sai ya zama kai ka jawo aka zagi Allah. Ka fahimci abu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi haƙuri, waɗannan abubuwan ba katse darasi ba ne, muna buƙatar su duk lokacin da muka samu gaɓar da za mu faɗakar da junanmu, saboda babban matsalar da muke cikinta a zamanin yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Aisha wani abu da na sha gaya mana a nan, musamman a wannan darasin. Ya so a ce ya rushe ɗakin Ka'aba, ya rusa shi, ya mai da shi ya yi faɗin daidai da yadda yake a zamanin Annabi Ibrahim. Tunda Annabi Ibrahim abin da ya gina da shi da Ismail alaihi salam, ɗakin Ka'aba da kuka gani a yanzu, to ba shi ne ba gaba ɗayansa yake akan wannan foundation ɗin asali da Annabi Ibrahim ya gina ba. Ai kuna ganin area da ake ce gun Indararo, wani wuri haka da aka zagaye ana shiga ana yin sallah ko? Yawwa. To ai shi foundation ɗin na asali na Annabi Ibrahim ya tafi har can ɗin ne, har wannan inda aka zagaye. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya so a ce ya rushe ɗakin Ka'aba sai a sake ginin ya taɓo nan, domin lokacin da ɗakin ya rushe ne wata damuna ruwa ya rusa ɗakin gaba ɗaya. Da mutanen Makka suka zo za su gina sabo, sai kuɗin da suka tara na ginin bai kai yadda za su kai shi hannan ɗin ba. Don sun ce kowa ya kawo kuɗin taimakonsa, amma kada ya haɗo da na haram. Ba za su bari a gina ɗakin Ka'aba da kuɗin haram ba. Wannan fa a jahiliya kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya zama iya abin da suka samu iya wannan ne.
Shi yasa sai aka ce to a haƙura man a bar shi haka. Shine aka bar shi haka, ya ta zama haka har Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi. Da haka zaman manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ɗakin Ka'abar aka same shi. To sai ya so a rushe ya mai da shi yadda zai haɗo hadda nan gurin. Sai ya ce amma ba dan mutanenki, yana nufin Ƙuraishawa, ba su daɗe da karɓar musuluncin nan ba, ɗakin nan yana da muhimmanci a tarihinsu. In na ce bari in rushe wannan ɗakin a sake shi ya haɗo foundation ɗin asali, sai su zo su ce mun dama wannan wahayin da na ce an mun da ƙur'ani da na zo da shi dama duk so nake in ɓata musu tarihi. To da ai wannan fahimta gara in haƙura ya tafi haka. Don Allah ku duba fa ku duba. A ce a mai da ɗakin Ka'aba ya koma akan tsarinsa na asali yana da muhimmanci ko ba shi da muhimmanci? To amma haɗin kan jama'a da zaman su lafiya da tsarin tunaninsu ya zama ba hayaniya, a saboda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura. Amma don Allah ka abin mamaki a ce mu yadda za mu yi tallan addini kullum a cikin hayaniya da faɗa da rikici. Mai da martani ba laifi ba ne, bal tilas ne a gyara abin da aka yi ba daidai ba, amma ba dole ne kowa sai ya sa baki akan kowane abu ba. Kuma wani abin da za a iya gama shi a waya, wani sai ce to shi wanda ya laifin ai shi ma a cikin jama'a yayi, ba fantsama zancen sa yayi a waya ba. Yanzu idan ka same shi kuka tattauna ya zo ya gyara da kansa, wanne ne fi sauƙi ya fi daɗi? Ko ba ku gane zancen ba? To abubuwan namu Allah da ya sauƙi. Eh, ba zancen ma wai kowa malam ba. Shi kansa yadda zan maka magana ka dawo irin yadda na fahimta, kai ma ka zo ka fahimci irin fahimta ta. Wai wannan ba za mu iya ba. Zamanin Ibn Taymiyyah yana ba da labari ko da ɗalibansa wata kissa da kullum muna faɗarta. Lokacin Tatar suna kashe mutane, ba su daɗe da ɗan hutawa ba sun koma gefe suna shan giya. Giya fa. Malam Ibn Taymiyyah ya ce suna tafiya da ɗalibansa, sai ɗaliban suka ce wannan masu shan giya mu je mu gaya musu man su daina. Shi Ibn Taymiyyah ya ce kun ga kwanan nan fa suka gama kashe mutane, in kuka je garin ku hana su shan giya suka zo su far mana a dawo da yaƙe-yaƙen kashe musulmi, wanne ne yafi? Kowa ya shiru aka ƙyale. Sai ku bar su su sha giyar ta fi sauƙi da su zo su tada hankalin mutane ai kashe-kashe. Don haka ba wai komai ka sani dole sai ka faɗa ba, ba dole ba ne. Akwai wani zai faɗa, akwai kuma hanyar da za a iya bin abun a faɗe shi kuma a yi maganin, musamman da aka shigo irin wannan rikicin. Ai ba za ka kalli wannan abin da ni kaɗai ne mai gyara shi ba, in ban magana ba to shikenan duk abu ya lalace. Wallahi babu wannan ɗan adam ɗin da zai ce mana yanzu in ba shi ya magana ba gaba ɗaya musulunci zai lalace. Bai ma fahimci musuluncin ba. Ya tsammanin cewa shi in bai yi magana akan wannan ba to shikenan abun ya lalace, musulunci mun shiga tashin hankali, dole sai ya buɗe baki ya faɗa. Wannan zancen ba haka ba ne. Haka Abdurrahman bin Auf ba ƙaramin faƙihi ba ne, babban mutum ne. Kuma kun ga sirrin da yasa suka zama mutane na kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sun koyi wannan zazzurfan hankalin, sun koyi wannan zazzurfan ilimin, sun koyi wannan natsuwar. Dattijai ne tun suna 17, 20 suna da hankali na manyan mutane 'yan 60, 70. Mu yanzu sai ka samu ɗan 80 ya yi ma taɓargaza da za ta jawo tashin hankalin al'umma. Dole ne kasancewa sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bambancin mu da su nesa kamar sama da ƙasa. Allah ya ji kansu ya gafarta musu.